Yau 7 ga watan 4, 2026, ga yadda ta kaya tsakanin Iran da Amerika da Pakistan wurin negotiating yadda za a kawo ƙarshen tsagaita wuta tsakanin Amerika, Isra'ila versus Iran. Iran ta zo da representatives nata, Pakistan ta zo da representatives nata, su ma Amerika sun zo da representatives nata. Pakistan ta yi applauding 45 days ceasefire, wato ta ba da kwana 45 a tsagaita wuta na kwana 45. A cikin wannan tsagaita wutan ta ba da option guda biyu, wato option phase first and phase second. First option shine ta ce Iran ta yi ƙoƙari ta buɗe Strait of Hormuz saboda a ci gaba da kasuwanci. Na farko, na biyu shine Iran ta yadda cewa za a tsagaita wuta, a yi ceasefire, ta yadda, sannan kuma ta buɗe Strait of Hormuz. Wannan shine phase first. Phase second shine abinda America take nema da ƙasan Iran, shine Iran ta yadda cewa za ta yi limiting ɗin nuclear programs nata, wato uranium nata na 60% ta yi limiting nashi, maybe ya koma 20% ko 10% ko kuma 15% ko 30%. Ta yadda za ta yi limiting ɗin program nata. To su kuma sun ɗau alkawari duk wani kayayyakin ƙasan Iran wanda Tarayyar Turai ko Amerika ta yi hijacking nashi, ƙaddarorin ƙasan Iran wanda aka ƙwace na ƙasashen waje, Amerika ta yadda za ta maida wa ƙasan Iran. Sannan kuma Amerika ta yadda za ta cire duk wani takunkumi, all the sanctions, duk wani takunkumi, za ta cire duk wani takunkumi wa ƙasan Iran idan Iran ta yadda ta yi limiting ɗin programs na nuclear programs nata, wato uranium enriched to 60% ta rage shi. Iran daga gun Iran ta ce a'a, ba ta yadda ba, kuma ba za ta yadda ba. Ga yadda Iran ta kasance ta ba da nata deal ɗin, wato abin da Iran take nema idan ana neman tsagaita wuta. Na farko, Iran ta ce dole a samu tsagaita wuta ba a Iran kaɗai ba, tana neman har abada tsagaita wuta a Gaza da Lebanon. Ya zama na cewa Isra'ila ta daina kai hari a Gaza kuma ta daina kai hari a Lebanon na har abada, ba na wucin gadi ba. A samu tsagaita wuta a Iran, Gaza, Lebanon na har abada. Abinda Iran ta nema na farko kenan. Abinda Iran take nema na farko. Na biyu, abinda Iran take nema shine elimination of all American bases in GCC countries in Middle East. Ta ce duk wani sansanin sojan ƙasar Amerika da ke Gabas ta Tsakiya duka a ɗauke shi, su bar Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. Kun ga na biyu? Na uku shine abinda Iran take cewa that non-proliferation treaty, ta ce a barta ta ci gaba da uranium enrich ɗinta, saboda peaceful uranium enrich nata na 60% a barta a matsayin right ɗinta ne, right ɗinta kamar yadda sauran ƙasashe su ma suke da shi uranium enrich. Ya zama na cewa na mallakan peaceful uranium na nuclear, a bar musu wannan right ɗinsu ne a matsayinsu na ƙasa, saboda Iran ba ta kallon ƙasan kanta a matsayin third world, tana kallon kanta a matsayin yanzu ta kai matsayin developed nation, wato irin matsayin Ingila, America, Russia, China, haka Iran take kallon kanta. Iran ba tana kallon kanta kamar third world nation ba ne. So don haka dole a recognizing ɗinta kuma a tabbatar cewa wannan damanta ne, right ɗinta ne na peaceful uranium. Dole a recognizing ɗin wannan. Kun ga na uku? Na huɗu shine dole a samu transit protocol da recognized legal operating system a Strait of Hormuz, wanda zai ba wa Iran dama su ci gaba da karɓan kowane 2 million US dollars, 2 million US dollars a kowane jirgi idan ya wuce. Dole a samu transit protocol na duniya wanda zai recognizing din wannan cewa lalle wannan daman ƙasar Iran ne kuma 'yancinta ne ta karɓi haraji daga wayannan jiragen da suke wucewa na Strait of Hormuz, ta ringa karɓar 2 million levy. Dole a samu transit protocol da recognize it, Iranian legal operating system. Kun ga na huɗu? Na biyar kuma shine a cire wa ƙasan Iran takunkuminta gaba ɗaya, duk wani takunkumi A cire mata takunkuminta. Duk wani takunkumi a cire wa ƙasan Iran takunkumi. Kun ga na biyar. Na shida shine a compensate, a biya ƙasan Iran economic damages da ta samu, wato duk wani asaran da Iran ta yi, economic asaran da ta yi a wannan yakin da Amerika da Isra'ila suka kai mata, sai an biya ta compensation, sai an biya ta compensation, sai an yi compensating ɗinta. Wayannan abu guda shidan da Iran ta kira abin da take nema kafin ta tsagaita wuta. Tambayan da zan muku a nan wurin shine, shin ka ga Iran a matsayin ƙasa masu tsoro? Kana kallon ƙasan Iran a matsayin ƙasan da suke so su tsagaita wuta? Iran sun nuna cewa they are not ready for any ceasefire. Su sun fi gane cewa su ɗauki tsagaita wutansu a filin daga kamar yadda Amerika take so. Don haka Iran ta ce ba ta yadda da abin da Amerika ta kawo mata ba. Abin da kuma ta kawo, I don't think cewa ƙasan Amerika za ta yadda da abin da Iran ta kawo. So don haka ni a tunanina ina ganin yaƙi nan zai ci gaba. To me kuke gani? Ku sa mana shi a comment section. Me kuke gani zai kasance? Tunda dai yau 8 p.m., eh, was it 8 a.m. na yau ya ƙare, wanda barazanar da Donald Trump ya yi cewa idan Iran ba ta yi ba, zai destroy Iran da Amerika da Isra'ila za su yi destroy din energy system na ƙasan Iran. Idan ba su yadda an yi deal ba, za su rusa energy system na ƙasan Iran. To lokaci ya wuce, ba mu ga komai ba kuma. You understand? Though dai Amerika da Isra'ila sun kai hari a wurare, sun kai hari a filin jirgin ƙasan Iran. Iran ma ta rama, ita ma ta kai hari a filin jirgin ƙasan Isra'ila, kuma ma ta kai hari a sansanin sojan ƙasan Amerika da ke Saudi Arabia, kuma ta kai hari a wasu sojojin ƙasan Isra'ila, ta kai hari a wurare da yawa. Su ma Isra'ila sun yi gargaɗin cewa duk wani civilians da ke tashan jirgin ƙasa ya gudu, saboda yau za su kai hari a tashan jirgin ƙasan ƙasar Iran. Sai na ji ku a comment section. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki ƙasan Iran. Amin.